Da aka raka Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa komawa ofis ɗinsa bakin aiki kenan, wanda kuma cikin jawabansa ya yi zargin cewar wasu ne suka tura gwamnan jihar Kano faifan bidiyon da yake magana a kai domin gurɓata alaƙar da take tsakanin hukumar Hisba da gwamnan jihar Kano.
Wasu shaidanu ne suka shirya wannan domin su karya aikin Hizba, su ɓata tsakaninta da mai girma gwamna. Cikin jawaban da ya yi da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta, sun fahimci cewa abin da ya faru kenan, kuma alhamdulillah yanzu an daidaita.
Kamar yadda kuke gani, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan tare da tawagar mutane mabambanta haɗi da jami'an tsaro, wanda aka raka shi zuwa ofis ɗin hukumar Hizba da ke Sharaɗa a jihar Kano a wannan rana ta Talata, 5 ga watan 4 na shekarar 2024, wanda kuma bayan raka shi ne tare da shiga gidan hukumar ta Hizba, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi godiya ga ɗaukacin al'ummar Najeriya da ma ƙasashen ƙetare da suka sanya baki cikin wannan al'amari, musamman ma Council of Ulama, wato zauren malaman jihar Kano, wanda su ne suka yi ruwa da tsaki wajen ganin an samu wannan sasanci. Kazalika ya godiya ga ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka ba da gudunmawa don ganin samun fahimtar juna tsakaninsa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda hakan ta gudana a cikin daren ranar Litinin, wato 3 ga watan 3 na shekarar 2024, inda aka hangi malamin da tawagar wasu daga cikin manyan malamai a jihar Kano sun sauka a gidan gwamnatin jihar Kano tare da ganawa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da kuma nan ne aka samu sasanci. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya amince da komawa kujerarsa ta shugabancin hukumar, wanda kuma yau aka rako shi kamar yadda kuke gani, inda cikin jawaban nasa bayan karasawa ofis ya bayyana zarginsa akan wasu da suka tura gwamnan Kano faifan bidiyo tun watannin da ya gabata.
Kwamandan Hisba na jihar Katsina, Abu Ammar Muhammad Amin, wanda ya tattake musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina a kan wajen wannan taro na wato wannan rana mai mahimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida, ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Borono da Sheikh Abdulwahab Abdullah da Dr. Sa'idu Dukawa, sauran shehi shehi da Injiniya Bashir Hanan, da sauran manyan malamai na wannan majalisa, sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi. Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ganjani, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaidanu ne suka shirya wannan abu. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna tafi da mutane, suna tara da mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗigo da luwaɗi, kamar da aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Mu kuma Kano da aka cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, da aka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar baɗala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai iya a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaɗanu. Shekarun mutane mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba. Kuma da shaiɗanin nan da suka yi shaiɗanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaiɗani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba, mu ba za mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka tsaki. Abinda za mu tura gwamna wasu lokacin sai su makale, abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai zama labarin da za a kai masa akan mu daban, labarin da za a kawo mana akan su daban.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم.
Daurawa kenan kamar yadda kuka ji bayan komawa ofishinsa, wanda ya tabbatar da cewar hukumar ta samu haɗin kai da goyon baya zuwa yanzu, har ma ya ba masu aikata baɗala wani wa'adi domin su daina abin da suke yi ko kuma su tattara ina su ina su su bar jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.